أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
إن للمتقين.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
نعم.
وبالأسحار هم يستغفرون. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ikonsa da ikonsa da kaddarawarsa ya sake, na'am, wanda ikonsa da kaddarawarsa ya kawo mu a cikin wannan wuni na 20 daidai ga watan Ramadan, wanda hijiriya ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, inda muke gudanar da tafsirin namu a cikin wannan masallaci namu na Masjidul Ansar, wanda ke nan cikin karce Apollo, wanda ke unguwar Treichville, inda muke gudanar da tafsirin a tafsirin Allama Abdulrahman bin Nasiru Sa'adi, inda muna cikin Suratu Zariyat. Idan ban manta ba, a jiya mun tsaya aya ta 14, wanda ikon Allah a yau za mu tashi aya ta 15. Ubangiji maɗaukin sarki ya ce, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Lalle waɗanda suke masu tsoron Allah a ranar gobe alkiyama su kan suna cikin aljannoni wa uyunin da kuma idanun marmari, idanun marmaro ko idan ruwa. Akhidina ma atahum rabbuhum, suna masu karɓan abin da ubangijinsu ya ba su na ni'ima. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, wanda su sun kasance gabanin zuwan alkiyama, ma'ana a gidansu na duniya, sun yi aiki wanda yake kyakkyawa. Kanu qalilan min al-laili ma yahja'un, sun kasance kaɗan ne daga cikin dare suke bacci. Wa bil ashari hum yastaghfirun, sannan kuma a lokacin asuba ɗin nan su ɗin nan sukan zauna don istighfari wa Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana neman gafara. Wa fi amwalihim haqqul lis-sa'il wal mahrum, sannan a dukiyansu suna cire haƙƙi lissa'il su bayar da shi ga wanda ke tambaya, wal mahrum da wanda ya kame ma baya tambaya, ma'ana duk suna bayarwa. Malam ya ce ya kulu ta'ala fi dhikr thawabil muttaqina wa a'malihim.
Ubangiji Maɗaukin Sarki yana gaya muna wajen ambata muna ladan waɗanda suka masu tsoron Allah da kuma ayyukansu. Allati wasalu biha ila dhalikal jaza, wanda wannan aikin nasu shine ya kai su ga samun wannan sakamako mai girma. Allah ce: innal muttaqina, lalle waɗanda suka yi taqwa, ay alladhina kanat taqwa shi'aruhum, wanda ya kasance taqwa ita ce mayafinsu na sama, ma'ana ita ce bargonsu. Wa ta'atullahi ditharahum, sannan kuma biyayya wa Allah shine ƙaramin mayafinsu na ciki. To Allah maɗaukin sarki ya ce: fi jannatin, su kan suna cikin aljanna, mushtamilatin ala jami'i asnafil ashjar, wanda wannan aljannan ta tattaro akan dukkan wani nau'i na 'ya'yan bishiya, wal fawakiya, da kuma kayan marmari, allati yujadu laha nadhiran fi dunya, wanda ake samun kamanninsu a nan duniya, wallati la yujadu laha nadhiran, da wa'anda ma ba a samun kamanninsu a nan duniya, mimma lam tanzir al-uyun ila mithliha, daga cikin abin da idanu ba ta taba ganin irinsu ba. To su 'yan aljannan Allah ya tanada musu wannan, Allah ya kai mu. Walam tasma'al udhun, sannan kuma kunne da ɗai bata taɓa jin ma'ana irin wa'annan abubuwan ba, koda da labari, saboda babu su a nan duniya, balantana a ce wani ya ɗauko labarinsu. Walam yakhtur ala qalbi bashar, sannan kuma bai taɓa aukowa a tunanin ɗan adam ba. Wa uyunun, sannan ga idanun marmari, sarihatan, masu gudana, tashrabu minha tilkal basatin, wanda za a shayar da wa'annan gonakai ko wa'annan aljannoni da muke bayani a kansu, wanda Allah ya tanada ma'ana ga wa'anda suka yi takawa, suka yi biyayya gare su da manzansa. Wa yushrabu biha ibadullahi, sannan kuma bayan shayar da gonakan da kuma duk shukin da ke cikinsu, ma'ana na 'ya'yan bishiya kala-kala da ma wanda babu kamar sa a nan duniya, sannan duk yanda mutum ya kai da tunani bai taɓa tunaninsa ba, wanda a can Allah ya aje ma 'yan aljanna shi. Allah madaukakin sarki ya sa da mu a ciki. Wa yushrabu biha ibadullah, sannan kuma su wannan idanun maremani, bayan Allah wayanda suka yi da'a wa Allah, ma'ana za su rinka sha daga wannan ruwan. Yufajjiruna tafjiran, za su rinka kwankwadarsa kwankwada, ma'ana za su rinka shan su, saboda ruwa ne dama da Allah ya tanada dan 'yan aljanna. Allah ce: akhidina ma atahum rabbuhum, suna masu karɓan abin da ubangijinsu ya ba su. Yahtamilu anna al-ma'ana anna ahlal janna qad a'tahum maulahum jami'a munahum. Malam ya ce takanyu ma'anan akhidina ma atahum rabbuhum, cewa su 'yan aljanna takan yi ubangijinsu ya ba su dukkan abin da ma'ana suke buƙata, munahum, abin da suke buƙata, min jami'i asnafin na'im, daga dukkan nau'uka na ni'ima, ma'ana Ubangiji ya ba su. Saboda haka fa akhadhu dhaka, sai suka karɓi wancan, radina, suna masu yarda, wanda me qad qarrat bihi a'yunuhum, wanda wannan abin da Ubangiji ya ba su suka karɓa ya sanyaya musu ido, ma'ana me sun yi farin ciki da wannan lada da Allah ba su ko sakamako da Allah ya ba su. Wa farihat bihi nufusuhum, wanda kuma rayukansu ta yi farin ciki da wannan sakamako. Walam yatlibu minhu badalan, saboda haka da Allah ya ba su ba su nemi wani canji ba, ma'ana suka karɓa suna masu murna da farin ciki akan wannan sakamakon da Allah ya ba su na aljanna da duk tanadin da ke cikinta. Saboda haka me ana ba su sai suka karɓa ba tare da sun nemi ma'ana me wani musanya ba, wani canji daga wannan abin da Allah ya ba su. Saboda haka wala yabghuna anhu hiwalan, sannan kun ba su nemi canji da gare shi ba wannan sakamako da Allah ya ba su. Wa kullun qad nalahu minan na'imi, haƙiƙa kowane daga cikinsu ya samu ni'ima da Allah ya tanada masa a gidan lahira, su 'yan aljanna kenan, wanda Ma la yutlabu alaihi almazid, sun samu sakamakon da ba sa neman ƙari a kansa. To wannan ma'ana fassara ta farko kenan. Wa yahtamilu, kuma yakan iya ɗauka, anna hadha wasful muttaqina fi dunya, takan yi wannan sifa ce, ma'ana siffanta masu tsoron Allah ne a nan gidan duniya. Wa annahum akhaduna ma atahumullah, su ɗin nan ma'ana me sun karɓi abin da Allah ya ba su min al'awamiri, na umarni da Allah ya umarce su a nan gidan duniya, sun karɓa. Wannan wa'i da abin da Ubangiji ya hane su, duk sun karɓa hannu biyu. Na'am, ai kad talaqawha birrahbi, haƙiƙa sun karɓi wannan hukunce na umarni da na hani, ma'ana da farin ciki, wan shirahis sadar, da kuma me yalwatan ƙirji, ba tare da ma'ana me sun nuna kyama game da dokokin Allah ba. A'a, sun nuna farin ciki da kuma yalwatan ƙirji lokacin da suke karɓan dokoki ko duk abin da aka ce musu doka ce daga Allah, to za su yi wuta-wuta wajen karɓan wannan doka da aiki da ita. Munqadina lima amara Allah bi, suna biyayya ga abin da Allah ya umurce su da shi, bimtisali ala akmalil wujuhi, ta hanyar aikatawa akan mafi cikar fuska, ma'ana wacce Allah ya umarce su haka suke karɓa kuma su aikata. Walima naha anhu, sannan kuma haka abin da aka hane su, su ma sukan karɓe shi, ma'ana me da cikan fuska wacce take ta mai biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bil inzijari anhu lillah, da kuma tsawatuwa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Allah ya tsawatar da su cewa kasu yi, sukan tsawatu, ba za su aikata shi ba. Ala akmal wajahin, shi ma akan mafi cikan fuska, ba suna nuna kyama ba, a'a, suna nuna biyayya wa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ko haninsa. Fa innal ladhina a'tahumullahu min al-awamiri, domin abin da Allah ya ba su na umarni wan nawahi da hani, huwa afdalul ataya, shine mafi mafi falalan ma'ana kyauta da Ubangiji zai yi ga bawansa, allati haqqaha, wacce suka cancance ta, ai ta talaqqa bishukuri lillahi alaiha, wacce suka karɓe ta ko suka tare ta da godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, yanda Allah ya datar da su da bin umarninsa na aiki da kuma hannuwa daga haninsa akan duk abin da ya hane su, wal inqiyadu, da kuma biyayya. Wal ma'ana al-awwal, amma mala ya ce kaga waccan ma'ana ta farko, alsaqu bi siyaqil kalam, ita ta bi dacewa ma'ana mai da siyakin maganan da wannan ayoyin suke yi, li'annahu dhikru wasfihim fi dunya, domin me ta a cikin ayoyin akwai ambaton sifansu a nan gidan duniya, wa a'malihim, da ayyukansu, bi qauli, da Allah ya ce innahum kanu qabla dhalika, lalle su sun kasance gabanin alwaqtu alladhi wasalu bihi ila na'im, zuwa ga ma'ana gabanin lokacin da ya kai su zuwa ga saduwa zuwa ga ni'ima, musinina, sun kasance masu kyakkyawan aiki ne. Wa hadha shamilun li ihsanihim bi ibadati rabbihim, wannan ya ƙunshi kyautata wasu wajen bautan ubangijinsu, bi an ya'buduhu ka'annahum yarawnahu, ta yanda suka bauta ma Allah a nan gidan duniya kamar suna ganin Allah, ga su ga su, ma'ana me ga su ga Allah. Fa in lam yakunu yarawnahu, idan su ba sa ganin sa a nan duniya, to fa innahu yarahum, shi fa Ubangiji yana ganin su. Haka suka sa a zukatansu, wanda kuma manzon Allah ya gaya mana cewa dama shi ihsan shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kaman kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ma'ana in kai baka ganin Allah, to shi Allah yana ganin ka. Duk lokacin da bawa ya zamo a rayuwarsa haka yake ma'amalantan Allah, to wannan ya kai kololuwan imani. Ma'ana duk lokacin da zai aiki zai ganin kaman ga Allah gabansa yana kallonsa. Sannan mai duk da cewa shi bai ganin Allah, amma yana sa a zuciyarsa cewa Allah yana ganinsa, saboda haka yake tsaya yayi aiki mai kyau. Duk Abin da zai yakan kyautata shi, baya zuwa yayi aiki ma'ana mai wanda ko ɗan kasuwa aka ce ma gashi ya sayi ba zai saya ba. A'a, komi yake yi yana kyautata aikin saboda me? Sanin cewa Allah yana kallonsa. Saboda haka wannan kuma shine abin da yake kai bawa zuwa ga ƙololuwan imani. Ka sa a zuciyanka in kai baka ga ganin Allah, shi Allah yana ganin ka. Fa innahu yarahum, shi Allah yana ganin su. Walil ihsani ila ibadatillahi bi badalin naf'i, sannan kuma mai zuwa ga kyautatawa ga bauta wa Allah ta hanyar bayar da annaf'i, duk wani amfani, ma'ana mai sun yi ƙoƙarin bayar da shi. Wal ihsani, da kyautatawa, min malin, na dukiya, inda Allah ya ce a ciyar sun ɗiba sun bayar, aw ilmin, ko inda Allah ya ce a ilmantar da bayin Allah, a sanar da su, a koyar da su, sun yi ƙoƙari sun koyar, sun sanar, sun yi nasiya, sun yi wa'azi. Aw jahin, ko inda Allah ya ce aiki da mulki, sun yi ƙoƙari mulkin da Allah ya ba su sun yi aiki da shi kamar yadda Allah ya ce. Aw nasihatin, ko nasiya, sun yi ƙoƙari sun aiwatar da nasiyan kamar yadda Allah ya ce. Aw amr bi ma'rufin, ko umarni da alkhairi, sun yi ma bayin Allah umarni da alkhairi. Aw nahyin an munkarin, ko hani daga mugun aiki. Duk wannan shine aikin su a rayuwarsu ta duniya. Aw gairi dalika, ko wani haka, min wujuhil birri, na fuskoki na aikin alkhairi, wa turqil khairati, da hanyoyi na alkhairi gabaki ɗaya sun bi su sun aikata su. Hatta innahu yadkhulu fi dhalika al-ihsan bil qawl, hatta mala ya ce bari ma yana shiga a cikin wannan ma'ana kyautata magana. Idan za ka yi magana da bayin Allah, ma'ana nagari, musulmai ko mumine masu imani, yan uwanka, to yana da kyau in za ka yi magana ka kyautata musu magana. Kar ka zo kowace magana ma'ana mai ta fito za ka faɗa ma ɗan uwanka musulmi. Allah yake cewa wa qulu nasi.
وقولوا للناس حسنا.
Allah madaukin sarki ya ce wa qulu nasi husnan, ku gaya ma mutane magana kyakkyawa. Saboda ka hatta da ɗan uwanka za ka yi magana, to duk abin da ka guji duk abin da zai kai ya ɓata masa rai, ko abin da zai kai da zuciyansa ta nuna kyama saboda maganan da ka yi. Saboda ka duk wannan ana ƙoƙarin cewa mutum ya guji lokacin da yake magana ɗan uwansa, ya guji irin waɗannan maganganu. Sannan bayan magana, wal kalamun layyin, ka rinka yin magana wacce take mai laushi. Allah ya faɗi wannan shi ma inda yake cewa wala tusair khaddaka lin nasi, ko shi ma.
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا.
Inna Allah
إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Ubangiji madaukin sarki ya ce wala tusair khaddaka lin nasi, kada ka yadda ka kauda kumatunka daga mutane, ma'ana ka kauda ma mutane kai. Kana ga 'yan uwanka, mai yiwuwa kuna tafiya a hanya za ku haɗu, saboda ma'ana wani abun da ke cikin zuciyarka ko wani abu da ku ya haɗa ku har kuka yi maganganu, ma'ana mai na kaman faɗa kai da su. To kada yanzu don kun zo za ku haɗuwa, wanga ya kauda ma wannan fuska, wanga ya kauda ma wannan fuska. Allah ce kar ku yi. Wala tusair.
إن الله لا يحب كل مختال
Mukhtalin kenan. Allah madaukin sarki ce wala tusair khaddaka linnasi, kar ka kauda fuskanka ko kumatunka daga yan uwanka mutane. Wala tamshi fil ardi marhan, sannan kar kai tafiya a bayan ƙasa kana mai takama. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya san dukkan mai takama, mai alfahari a cikin tafiyansa, alfahari a wajen maganganunsa, alfahari a cikin aikinsa. Allah baya son wannan. Saboda ka yan uwanka kar ka nuna musu kafi su, kar ka nuna musu kai kana da wani daraja wanda su ba su da shi. Domin me? Ubangiji ya gaya mana cewa ba wai darajar nan duniya ita take tseratar da mutum a gurin Allah ba, a'a, a darajar da ke tseratar da mutane ko mutum a gurin Allah shine jin tsoron Allah. Inna akramakum
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Allah madaukin sarki ya ce ya ku mutane ku sani, inna akramakum, lalle mafi karamcin ku, inda Allah, a gurin Allah, atqakum, shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Saboda kai a ma'aunin da ake auna mutane A wajen girman daraja shine wane ne ya fi tsoron Allah. Wanda duk aka ga ya fi tsoron Allah, to wannan ya fi girman daraja hatta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yan uwa muminai, ana son hatta gurin magana cewa kai musu magana mai laushi. Wal ihsani ilal mamaliki, sannan da kyautatawa zuwa ga waɗanda ke ƙarƙashinka, in ma bayi lokacin da akwai bayi, ko yaran aiki waɗanda suke tare da kai suna aiki, to kari ƙoƙari wajen kyautata musu, karkarin kai musu cin mutunci. Domin me? Ba wai daraja ka yi su ba wanda Allah ya mallakar da su gare ka ko ya sanya su ƙarƙashin ka. A'a, wannan yanayin rayuwa ce ta duniya, amma idan an koma ta wajen lahira sai ya zamo takan yi su ɗin da ke ƙarƙashin ka su fi ka daraja a gurin Allah. Saboda ka kar ka nuna musu, ma'ana ka rinka mai walakantar da su, kana aibatar da su da sauransu. Wal baha'imul mamluka, kai hatta dabbobi da kuka mallaka, ma'ana ku kyautata musu. Wa gairi mamluka, da ma wadda ba ku mallaka ba gabaki ɗaya, kar ku ma'ana mai cutar da su. Wa min afdali anwa'il ihsani fi ibadatil khaliqi, yana daga mafificin nau'in kyautatawa a wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala, salatul laili, sallan dare, addala alal ikhlasi, wanda duk mutumin da ka san cewa lalle wani mai ƙoƙari ne a sallan dare, to wannan ya nuna cewa wannan mutum akwai tsoron Allah tare da shi, sannan akwai ikhlasi, akwai yi dan Allah tare da wannan mutum. Wata waqi'ul qalbi wal lisan, da kuma ratuyuwan zuciya da harshe. Walihada qala, saboda wannan Allah ce kanu, sun kasance, almuhsinuna, masu kyautata ibada ko aiki da magana, qalilan min al-layli ma yahja'un, kaɗan ne daga cikin dare suke bacci. Ai kanu kana huju'ihim, ma'ana baccinsu ya kasance, ai naumihim bil laili, baccinsu da daddare, qalilan, dan kaɗan ne. Saboda haka wannan ma'ana da Allah ce kanu qalilan min al-laili ma yahja'un, wannan aiki ne na masu ƙololuwan imani. Saboda idan mutum ya zamo bai da ƙololuwan imani, ma'ana imaninsa ba zai iya tayar da shi a cikin dare ba na rinka bautan Allah kaman ga Allah tsaye a gabansa yana kallonsa. Saboda haka duk lokacin da ka ji an ce ba wannan matuƙar bariya yake yi ba, yakan yi dan Allah, ma'ana yakan yi ƙoƙari ma yana ɓoye sallan domin ma kada a san yana yi, ma'ana mai har aka gane cewa lalle wannan bawan Allah fa wajen tsayuwan dare, ma'ana mai ba sauƙi, yana da ƙoƙari wajen tsayuwan dare, to wannan ya nuna cewa shi ɗin nan ma'ana bawan Allah ne wanda mai ƙarfin imani, wanda imaninsa yakan kai shi matsayi na al'isan. Domin shi ne mala yake gaya muna, wa amma aktharul laili, amma mafi yawancin dare, fa innahum qa'imuna li rabbihim, su ɗin nan suna tsayuwa ga ubangijinsu, ma baina salatin, tsakanin yin sallah, wa qira'atin, da karatun alqur'ani, wa zikirin, da zikiri wa Allah, wa du'a'in, da roƙon Allah, wa tadarru'in, da kankan da kai wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil asharihim, sannan kuma lokacin asuba ɗinsu, allati hiya qabla al-fajar, gabanin ketowan alfajir, hum yastaghfirun, su ɗin nan sukan zauna dan istighfari wa Allah, dan neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Famaddu salatan, suka miƙar da sallansu, ila sahar, har zuwa asuba kafin ketowa alfijir. Sun majalasu fi khatimati qiyamihim bil laili, sannan sai su zauna a cikon ma'ana tsayuwansu na dare, sai su zauna yastaghfiruna Allah ta'ala, suna neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Istighfaral muznibi li dhanbihi, irin neman gafaran mai zunubi ga zunubin da ya aikata. Walil istighfar bil ashari fadilatun, sannan kuma yin istighfari kafin ketowan alfijir yana da wata falala ta musamman, wa khususiyatan, da kuma khususiyya da Allah ya keɓance wannan lokaci, ma'ana da yin istighfari a cikin wannan lokaci.
Wanda wannan khususiya laysat li ghairihi, babu ta ga wani lokaci wanda ba wannan ba na kafin ketowar alfijir. Kama qala ta'ala fi wasfi ahli iman, kamar yadda Allah ya faɗa muna a wajen sifanta masu imani wa ta'a da biyayya gare shi, Allah yake cewa wal mustaghfirina bil ashar alladhina.
الذين يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
As-sabirina.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina yaquluna rabbana, su wa'anda suke masu ƙarfin imani su ne wa'anda suke roƙon Ubangiji suna cewa ya Ubangijinmu me? Alladhina yaquluna rabbana amanna, ya Ubangijinmu mun yi imani da kai, faghfir lana dhunubana, Ubangiji muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu, wakina azaban nar, sannan ka kare mu daga azaban wuta. Saboda haka wannan Allah yana gaya muna aiki irin na masu imani. Shi mai imani kullun tsaye yake a fadar Ubangijinsa, yana roƙon Ubangiji cewa ya gafarta masa, sannan kuma me? Ya kare shi daga wuta. Domin me? Babu wani bala'in da ya kai jama'a kaman a ce ranan kiyama an ɗauke ka, Allah ya ɗauke ka ko ya sa mala'iku sun raka ka zuwa shiga jahannama. Babu bala'in da ya kai wannan. Saboda shi yasa masu imani su a duniyan su kullum a tsaye suke lokutan dare da lokutan rana, ma'ana me? Suna neman gafaran ubangijinsu. Alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana, ya Ubangiji mun yi imani kai ɗaya ne abin bauta, baka da abokin tarayya ya Allah a cikin zatinka da sifofinka, ya Allah kai kaɗai ne. Faƙina azaban nar, ya Allah ka kare mu daga azaban wuta. Sai Allah ya ce me? As-sabirina, su ne masu haƙuri wajen ɗa'a wa Allah, wasadiqina, masu gaskiya a wajen imani da wajen aiki da imani, wal qanitina, kuma masu biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala, wal munfiqina, sannan kuma suna ciyar da dukiyan da Allah ya ba su, in ma ta hanyar zakka da kuma taimaka ma bayin Allah da kuma me na musabi, duk suna yin iya ƙoƙari suna aiwatarwa. Wal me? Wal mustaghfirina bil ashar, sannan suna neman gafaran Allah a lokacin asuba, shine gabanin ketowan alfijir. Saboda Allah ya faɗi wannan lokaci a cikin ayoyi da yawa. Muka ce ma'ana mai kamar yadda malam ya ce, saboda darajar da lokacin yake da shi ba daidai yake da sauran lokutan ba. Ma'ana irin ajiyan da Allah ya yi a cikin wannan lokacin na kafin ketowar alfijir, Allah bai aje wa irin wannan ajiyan a sauran lokuta ba. Saboda lokaci ne mai tsada wanda ya dace cewa lalle mu rinka bayan mun yi aikin da muke na ibada, musamman tsayuwan dare, sallah da kuma karatun Qur'ani da zikiri, to mu dan ɗebe wani lokaci na zaman istighfari gabanin ketowar alfijir, saboda me? Mu samu wannan falalan da Allah madaukakin sarki ya gaya muna a cikin wannan ayoyi. Na'am. Wal mustaghfirina bil ashar, da masu neman gafara a lokacin asuba, shine muka ce gabanin ketowan alfijir. Wa fi amwalihim, sannan a cikin dukiyarsu, haqqun, akwai haƙƙi, wajibin, wanda yake wajibi suna ɗebewa, ma'ana shine zakka. Duk lokacin da aka ce lokacin zakkan su yayi, sukan tsaya su lissafa abin da Allah ya ba su, ba irin lissafi na ha'inci ko na yaudara ba, wanda mai kuɗi shi kaɗai zai shige a shagonsa sai ya ƙirga miliyoyin kuɗi, inda zakka kaɗai ta cancanci ya ɗebe miliyuka da dama. To tun da me zakka ce dama ba a yi ta akan gaskiya ba, shi kaɗai da 'yan yara ne aka yi lissafi ba tare da an shigo da wanda zai tsaya ya duba, a ga yanda Allah ya ce, ga yanda manzon Allah ya bayani, ma'ana sai a ce ga abin da za ka cirewa, a shi kaɗai ya yi lissafinsa kenan. Yanzu in Ba Allah ya sa ya fi ƙarfin zuciyansa ba, abin da ya ga dama shi zai ɗebewa. Sannan kuma in an zo bayarwa, amshi ku sai goro ka kurasa shi za a yi ma bayan Allah. Wanda irin wannan zakka malamai suna bayani a kanta. Idan za ka ci, Allah ya sa ka ɗebe zakka da kyakkyawan zuciya, sannan yi ƙoƙari ba wa bayan Allah da kyakkyawan zuciya. Kar kai ma bayan Allah rabon amshi ku sai goro. A'a, wannan ba haka ake so da zakka ba. Zakka Allah ya ce a ɗebe ta, kamar yadda manzon Allah ce bayan an ɗebe sannan a mai da ita zuwa ga talakawa, saboda su talakawan nan idan an ba su a yau da gobe, ko wannan zakkan an ba su su ci gaba da juya ta, gobe sai su zama mawadata. Wannan fa shine umarnin Musulunci, ba wai a zo ana musu rabon goro a sai abun amshi ku sai goro. Yanzu ka ba su jika biyar biyar, wani yana nan cefanansa kadai wuni guda yakan iya kashe wannan jika 5. Amma da me da ka dan dunkula ka bashi jika 100, shi ɗin nan dan kasuwa ne, yakan yi ya tai juyawa, kafin baɗi sai ka iska jikan nan 100 ta kai 200 ko ta kai 150. Jama'a, an ci gaba ko ba a ci ba? An ci gaba. Wannan shine umarnin Allah, shine umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a rinka mutane rabon ma'ana me ku sai goro ko ku je ku sai dan bukatunku ba. Wannan yawancin ko masu kuɗi haka suke yi. Ba mu ce zakkan ba ta karɓu ba, amma wallahi mu tsaya mu yi hakikanin yanda Allah ya ce. Wannan shine sai ka samu lada cikakkiya. Amma matuƙar za ka cire, ɗoki ka cire yanda Allah ya ce, to wajen rabawan sai baka raba kamar yadda Allah ya ce ba. Domin fa Allah ya gaya muna akwai hanyoyi da Allah ya ce a bayar da ita zakka ɗin nan. Innamas sadaqatu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والعاملين عليها والمؤلفة
Wal mu'allafati. قلوبهم، نعم.
والغارمين وفي سبيل الله.
Allah subhanahu wa ta'ala.
وابن السبيل فريضة من الله.
Na'am.
والله عليم حكيم.
Kaji Allah rufe alimun hakim, ya san abin da kuka aikata, sannan gwani ne. Arzikin ba kai kai kanka ba. Wallahi Allah madaukin sarki da hikimar sani ya ɗauki arzikin ya baka. Idan ka ce ba za ka yi adalci ko ba za ka yi yanda ya ce ba, sai ya ɗauke wannan arzikin da gare ka kuma ya je ya bayar da shi ga wani. In muna duba duniyan mu ta yau, ma'ana ta jiya da ta yau, wannan ta isa ta karantar da mu wannan. Jiya wani ke da kuɗi, amma yau ya zamo shi da kusunta masallaci suke ban hannu saboda talauci. Saboda mai Allah ya amshi arzikin da ya bashi a jiya, yau kuma ya kai ma wani shi. Saboda ka wannan kadai ya ishi mutum mai ya kiyaye fa arzikin nan Allah ne ke bayarwa. To ko tun da zakkan nan ya ce ga yanda za a yi da ita, to lalle fa kai mai zakkar, kai mai dukiyar da Allah ya baka ta kai zakka, yi ƙoƙari bayar da ita ga dangogin da Allah ya ce a bayar. Innama sadaqatu, Allah ce lil fuqara. Sani dai ita zakka na farko ana ba mu ajin farko shine fakirai. Aran mabini, innama sadaqatu lil fuqara, sai ce wal masakin, sannan kuma miskine. Malamai suka ce nan da Allah ce fuqara ya nuna sun fi tsananin buƙata akan miskinai, duk da cewa a Malikiya su suna ga miskini ya fi tsananin buƙata akan fakir, amma dalili na Alkur'ani Allah ce innama sadaqatu, sai ce lil fuqara, ma'ana talakawa waɗanda suke talau. Idan an ce talaka, malamai suka ce shine wanda yana da ɗan abin da zai ci, amma abincin nan takan yi ba zai iya kai shi sati guda ba, to wannan fakiri ne. Shi kuma miskini wanda ya biyo bayansa shine ma yakan da arzikin da zai ci har shekara guda ɗaya, amma me sai Allah ce miskini in an ɗebe zakka a bashi. Saboda me? Idan an bashi da wannan ɗan arzikin takan yi ma'ana in bai samun ma'ana ƙari sai ya zauna ya cinye, gobe ma'ana mai shiga halin kakanikayi, wanda shi kuma Allah baya son wani bawa daga cikin bayinsa ya shiga halin kakanikayi. Shi yasa ya ce masu zakka su ɗebe su raba ma miskinai, fukara, talakawa, sannan kuma a ba mu miskinai, sannan siwa Wal amilina alaiha.
والعاملين عليها.
Ka ji fa Allah da kansa ya ce sai kuma waɗanda suke aiki akan zakka. Kenan idan tsarin Musulunci ake yi, Alhaji, ba kai kaɗai ba ne da yaranka za ku yi kwantun dukiyanka ka ce zakka kaza ne.
Allah ce wal amilina alaiha, da waɗanda suke aiki, kwamitin da aka musulunci ya ajiye ba don komai ba, in shekara ta yi sun san alhaji wani mai kuɗi ne, alhaji wani mai kuɗi ne, alhaji wani mai kuɗi ne, alhaji wani mai kuɗi ne. Sannan kowane ga datkin da lokacinsa na zakka yake kaiwa, suna bibiye da wannan timetable, suna biye da shi. Da lokaci ya yi, ko da kai alhaji ma'ana baka kire su ba, sai dai su zo su yi maka sallama: "Yaya, lokaci ya kai, yanzu duk a tsaye da wani abin da ake yi, ma'ana me na kasuwanci, muna son za mu yi lissafi mu ga wani dukiyarka nawa ta kama gabaki ɗaya." Kai kuma nan in kai mai tsoron Allah ne, da abin da ya shafi dukiya, kuɗi a ji a gida, da wanda ke kasuwa, da dukkan abin da kake na kaddaranka wanda na kasuwanci ne, shi ma duk za ka fito da shi a lissafa na kuɗi, ka fito da su a lissafa, su za su gaya maka cewa zakkanka kaza ne. Suna gaya ma kuma su lokacin nan za su ƙirga su fidda, ma'ana me, kai kuma su aje ma naka ba tare da sun ɗebi wani abu a cikin naka ba. Wannan shine tsari daga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yanzu saboda me yawancin mu ba mu san musulunci ba, ko ba mu san dokan Allah ba, sai ya zamo zakkan yanda na ga dama, yanda nake so, zuciyata ta nuna min haka nake yi. Na san ma kai yawanci idan ka duba bu san nisabi na da yake yana caccanjawa. Wani da za ka tambaye shi nisabi na bana nawa ya tashi, ba zai bai sani ba. Kawai shi dai a tun da ya san miliyan 1 a ɗebe jika 25 shi kenan, bai ba ruwansa shin bana ya nisabi ya canja, akwai tammomi da suka haura bisa 25 ko a'a ya ɗan rage, shi wannan duk ba damunsa ba ne. Wanda kuma wannan fa yanda ka san rukuni, sallah rukuni ce daga cikin rukunan musulunci, wanda ita ma zakka rukuni ce daga cikin rukunan musulunci. Kenan wajibi ne gabanin ka ɗebe ta zama kana da masaniya a kanta. Yau fa masu kuɗi fa nan gare ku ha. Yawwa, saboda haka lalle a tsaya sosai. Wajibi ne yanda ka je kai karatu ka san sallah, to haka wa ita ma zakka ɗin nan wajibi ne ka je ka san yanda ake cire zakka da kuma mai dangogin da Allah ya ce a bayar da ita. Allah ya ce wal amilina alaiha, sai ce me, wal mu'allafati qulubihim, da wa'anda ake lallasan zukatansu, ma'ana me, kafirai ne amma suna gab da shiga musulunci, kamar yadda malamai suka yi bayani, wanda suna ana ganin cewa da za a ɗan yi musu wani isani na kuɗi, ma'ana me, suka ga an ba su, suka ga kyautatawa ta musulunci, takan iya yiwuwa nan take masu shiga musulunci, ko a'a an jima za su iya shiga musulunci. To su ma Allah ce a ɗebe a ba su, wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi, sannan kuma a cire zakka a bayar wajen yanta bayi. Lokacin da akwai bayi, ma'ana mai da wane da wane bayi ne, yanzu kai kuma lokacin zakkarka ya kai, an ɗebe zakka, sai a je da wane da wane da wane an yantar da ku ta hanyar dukiya ta zakka, ma'ana daga nan me sun zamo ƴaƴaye yanda kowa ya kiɗa. Sannan kuma me, wa fir riqabi wal gharimina, bayan Allah sai masu bashi. Bawan Allah, ka san mutumin nan ana bin sa bashi, mai yiwuwa ana bi ne miliyan 2 ko miliyan 3, miliyan 5, kai kuma Allah ya kaddara ka ɗebe zakka ta miliyan 10. Yi ƙoƙari je ka same shi: "Wane, zakkan nan, bashin kada ake bin ka nawa ne?" Sai ya ce da kai miliyan 5, miliyan 5 ake bi ne. Tunda ka san shi ɗin nan in dai ƙoƙari ke sawa a samu, yana da shi. Amma me sai zama ba ƙoƙari ke sa a samu kuɗi ba, wannan me hukunci ne daga wajen Allah, ma'ana kyauta ce daga wajen Allah. Allah ne yake bayarwa. To shi Allah bai bashi duk da kokarinsa, sai ka ce to babu laifi, zakka ce na cire, yanzu gashi wannan miliyan 5 ɗin da ake binka, je ka biya wannan bashin da ake binka. In kai masa hakan ga, wallahi ina gaya ma, in ma akwai wani abu tsakaninka, daga yau ba wanda zai yi farin ciki ko zai ji daɗi ko zai ji ya kwanta mai a zuciya kaman ka. Daga cikin amfanin zakkan akwai kulla zumuntayya, akwai kulla dan uwantayya. Ko da ba dan uwanka ba ne, idan ka ɗebi zakka ka bashi, in da ma akwai ƙiyayya tsakanin ku, wallahi zai zama masoyi a gare ka. Wannan hanyoyi ne ga sunan wanda idan mun bi su za mu samu ma'ana mai duk barkan da ke tsakaninmu za ta ɗinke. To amma me sai ga me masu kuɗi suna ƙyashi su ba wa talakawa abin da suka ɗebe na zakka, dole shi kuma talaka ya musu me, ya musu ƙyashi akan dukiyar da ma'ana me suke da ita. Saboda haka me sai a samu kowa yana mami, kowa yana ma wani dan uwansa kallon hadarin kaji.
Mai kuɗi yana kallon talaka ba kowa ba, shi kuma mai talaka yana kallon mai kuɗi, bari sai in na zo gidanka sannan kai mun kallon hadarin kaji. Wanda kuma a musulunci wannan ba haka ba ne. Ko kana da kuɗi, dole ne ka zamo me, ka zamo kana mu'amala da talakawa, kana jikansu, kana tausayinsu, kana ɗiba kana ba su. Domin Allah ya ce wa fi amwalihim haqqul lisa'il wal mahrum. A cikin dukiyansu sukan ɗebe haƙƙi na wajibi su bama wanda ke roko da wanda ma baya roko. Kenan me, kana zaune gida, mai kuɗi shi zai ta har gidanka ya zo ya ishe ka, ga abin da ya to da ni ne kuɗi ne ga su na zakka. Shi kuma ya ce alhamdulillah, in ma ya ce ya gode, in ma ya ce bai gode ba, amma a dole a zuciyarsa dai kasan sai ya gode, matuƙar ka bashi abin da yake ake ce ma ma'ana mai kuɗi. Amma ba jika 10 ba, wani ko jika 100 ka bashi, ina gaya ma godiyan ma dai, to tunda dai kana sai zai iya cewa ya gode. Amma me, wani shi kuma jika 100 ɗin nan sun ishe shi jari. Saboda haka kenan kowane ɓangare ya kamata ya rinka duba ɓangaren nashi. Allah madaukakin sarki ya ce wa fi sabilillah. Sannan kuma ana iya ɗebe zakka, ma'ana me, a bama ibnu sabil fi sabilillah ko wa fi sabilillah, yawwa, wa fi sabilillah, wajen daga addinin Allah. Ma'ana me, addinin Allah ɓangare kaza yana buƙatan dukiya, to shikenan cikin dukiyar zakka, amma banda gina masallaci, kamar yadda malamai suka ce banda gina masallaci, wannan cikin dukiyanku ku musulmai ku ɗebe cikin dukiyanku ku gina, ba wai dukiyar zakka ba. Dukiyar zakka ga dangogin da Allah ya ce ma'ana a ciyar da ita hanyar Allah. Mai yiwa wani gari ne, garin nan mutane wani ƙauye daga cikin koko ma birni, amma akwai wata buƙata wacce ta kai ma mutane matuƙa, sannan mutanen gurin ba su da abin da za su yi wannan bukatan na kuɗi. To kai mai kuɗi, Allah sa ka cire zakka, in ma rijiya ce, in ma wata gada ce, in ma sai ka ce to gashi, a je a yi ma mutane wannan kuɗin zakka ne, a je a yi musu, a tona musu rijiya. Saboda me? Tunda baka iya cire kuɗin ka baka yi musu, to cire cikin zakkan nan, ma'ana a je a yi musu wannan abun. Ma'ana me kenan? Kaga nan su ma sun samu amfani ko sun ci gaba ta hanyar wannan dukiyar da aka ba su ta zakka. Saboda wannan shi hanyoyin da ake nema, ma'ana a taimaka ma addinin Allah, hatta da kuɗin zakka ka cire, gashi musulunci yana neman tallafi, yi ƙoƙari ɗebi wani abu, ma'ana kai wannan gurin na cewa wannan a ciyar da shi ta hanyar ɗaga addinin musulunci. Sannan wabn sabil, ɗan tafarki, matafiyi ne, tabbas ya tabbata ɗan hanya ne, ma'ana matafiyi ne ya fito daga wani gari zuwa wani gari, amma guzurinsa ya yanke, sai ya yi daidai da lokacin da ka cire zakka, to yi ƙoƙari cikin zakkan nan ɗiba ba shi. Wannan fa duk umarni ake, kai ka ɗiba ka bashi, ba sai ya zo ya roƙe ka ba. Asalin zakka ba wai sai ka zo ka roƙa ba kai talaka, a'a, shi mai kuɗi shi ya san duk wanda ba shi da kuɗi. Kenan shi zai rinka bin ku gida gida, in ma ta hanyar sako, in ma ta hanyar shi ya tai da kansa, ma'ana mai duk inda ya san kuke zama ko inda gidajen ku da sauran inda ake haɗuwa, ya rinka bin ku yana ba ku wannan zakkan da Allah madaukakin sarki ya sa ya fitar. Sannan me? Wa ibn sabil wa me? Shikenan. To wannan dangogi guda takwas su Allah ya jeranto, ya ce lalle su ne waɗanda suka cancanci a ba su zakka. Ana ganewa? Saboda haka lalle sanin ma'ana mai nau'uka ko hanyoyi na gudanar da zakka shi ma wajibi ne, domin zakka wajibi ce ko rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Wa fi amwali, eh? Na'am, wa fi amwalihim haqqun, lalle a cikin dukiyarsu sun san akwai haƙƙi na wajibin wanda ya wajaba a kansu, wa mustahabbun, da kuma na mustahabbi, lissa'ili, ga wanda yake mai tambaya, wal mahrum, ga wanda baya tambaya, ay lil muhtajina, ga waɗanda suke mabukata, alladhina yatlibuna minan nasi, waɗanda suke nema a gurin mutane, walladhina la yasalunahum, da waɗanda su kuma sun kame, ma'ana ba sa roƙon mutane. Allah madaukin sarki ma'ana mai ya yabi talaka mai kamewa fiye da wanda shike mai roƙo. Mai roƙo wanda roƙo mutum ya doge ya ci gaba ya mai da shi sana'a, wannan ma'ana mai musulunci bai yarda da shi ba. Amma roƙo saboda buƙata, wannan Allah madaukin sarki bai haramta shi ba. Ma'ana mai wannan ma manzon Allah ya gaya mana dangogin mutane guda uku wanda ya halatta su yi roƙon saboda bukatan da ke gare su, da kuma sun samu wannan bukatan, ma'ana me, su ma sai su kame. In suka ci gaba to su ma sun aikata haramun, ba daidai ba ne. Allah madaukin sarki ya kawo mana cewa Dangane da la yas'aluna nasa ilhafan, me ayan lil fuqara'i?
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف.
Ta'rifu.
تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Lil fuqara'i, Allah madaukin sarki yana yabo ya ce ga wayannan talakawa. Me? Lil fuqara alladhina usiru fi sabilillah, wa'annan da aka tsare su ko suka tsare kawunan su ba dan komai ba sabo sai dan tafiya, ma'ana me, jihadi wajen daga addinin Allah. Wannan ma'ana me, Allah madaukin sarki ya saukar da aya, wannan aya ga wasu tawaga na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne wanda ake kiransu Ahlus sufa, wanda sahabbai ne talakawa, sannan kuma mai su ɗin nan ba su da aiki face jiran suke yi, suna a masallaci koyaushe, jiran suke yi su ji mai yekuwan manzon Allah ya ce hayya alal jihad, ma'ana a fito ta faru a to zuwa jihadi, ma'ana me, shikenan sun ɗauki kayan su an tafi. Ba maganan shawara ko mu koma gida ko mu yi kaza, a'a, da an ce da su manzon Allah ya yi kira zuwa jihadi, ma'ana me, sun ɗauki saɓi, sun saɓi kayan su an tafi. To shine Allah ce ka ambaci wa labarin wa'annan talakawa alladhina usiru fi sabilillah, wa'anda suka tsare ko aka tsare su ba dan komai ba saboda daga addinin Allah. Sai me? La yastati'una darban fil ardi, ba sa iya yin tafiya a bayan ƙasa dan kasuwanci ko fatauci, ma'ana mai ai kasuwanci a ci riba a samu amfanin kasuwanci, ba sa iya, inji Allah, saboda tsananin talauci. Yahsabuhumul jahilu aghniya, wanda jahili wanda bai san su ba idan ya gane su sai ya ɗauka mawadata ne saboda kamewa. To wannan haka ake so, ma'ana mai ka zamo kamewa duk da Allah ya jarrabe ka da talauci, kar ka zamo mai ma'ana mai nuna talaucinka ko ina, a'a, ka zamo mai kamewa talaucin, domin shi kansa ni'ima ce daga ni'imomin Allah, jarabawa ce daga jarabobin Allah. Yanda ka san baka dukiya shi kansa jarabawa ce daga jarabawan da Allah yake ma dan adam. Haka ne ko? Yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affufi, saboda tsananin kamewansu inji Allah. Ta'arifuhum bisimahum, kana iya gane su da alamomin su inji manzon, inji Allah subhanahu wa ta'ala. La yas'aluna nasa ilhafan, sannan in sun ma zo tambayan mutane ba sa tambaya da naciya, a'a, in ma wani a taimaka muna, in ka ba su alhamdulillah, in baka ba su ba kuma me, suna sa kai su tafiya su yi tafiyan su. To wannan su ne ma'ana me Ubangiji maɗaukin sarki yake gaya mana su wane ne talakawa da irin aikinsu da sifofinsu, wanda wa'annan neman ake kai inda mai zakka mai dukiya ka neme su a duk inda suke ka je ka taimaka musu. Wannan shine abin da musulunci ko shari'a ta tsara. Ba wai a'a ka cire yan zakkarka kana can a kai ma wani jika 5, a kai ma wani jika 3, wani jika 2, kaga wannan rabon goro kake mazaka, wanda kuma Allah ya sauwaka. Allah ya ce me? Ba mu kai ƙarshe ba. Na'am. Wa fi amwalihim, annan mun kai ƙarshe ko? Na'am, bismillah malam.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Na'am.
وفي أنفسكم.
Afala.
أفلا تبصرون.
Wa fi sama'i malam.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Fa wa rabbis sama'i wal ardi.
ورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa fil ardi ayatun lil muqinin, lalle a cikin ƙasa ɗin nan da muke takawa a kanta akwai ayoyi masu ɗumbin yawa waɗanda suke ba da izina ko suke zamewa wa'azi, amma lil muqinin, ga waɗanda suke masu sakankancewa masu ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi anfusikum, kai hakan nan a cikin kawunan ku in ji Allah akwai ayoyi waɗanda suke nuna muku cikan mulki na Allah da iko nasa. Afala tubsiruna, shin ba kwa gani in ji Allah?
Wa fis sama'i rizqukum, a sama ne arzikin da Allah yake azurta ku da shi, ma'ana me? A sama Allah yake rabo muku wannan arziki. Wa ma tu'aduna, haka abin da ake muku alkawari shi ma daga sama Allah yake sauko da shi. Kai, fa wa rabbis sama'i, ina rantsuwa da ubangijin sama, Allah yake rantsuwa da kansa da kansa, wal ardi, da ubangijin ma'ana kasai, innahu la haqqun, lalle wannan alkawari da Allah ya muku gaskiya ne, mithla ma annakum tantiqun, kamar yanda ku ɗin nan kuke magana, ma'ana ba tare kuna kokwanton maganan ku ba, to haka abin da Allah ya muku na alkawari cewa wannan alkawarin zai zo, ma'ana me, ko zai same ku ba tare da kokwanto ba. Haka ne? Na'am. يقول تعالى داعيا عباده إلى التفكر والاعتبار. Ubangiji maɗaukin sarki yana kiran bayinsa zuwa tunani da kuma lura, ma'ana me, a cikin ayoyinsa. Allah ce wa fil ardi ayatun, lalle a cikin ƙasai akwai ayoyi, lil muqinina, ga masu sakankancewa. Wa dhalika shamilun lin nafsil ardi, wannan ya ƙunshi ita ƙasa, ita ƙasa karan kanta. Ma'ana me? Ku aje hankalinku ku kalli ƙasa ku lura, ma'ana za ku gane cewa lalle Allah ya aje ayoyi a wajen shimfiɗa ƙasa da kuma irin ma'ana mai aje-aje da Allah ya aje a cikin ƙasa. Za ku gane cewa lalle wannan aya ce ko ayoyi ne. Wa ma fiya, da abin da ke cikinta na arziki da Allah ya shimfiɗa a cikin ƙasa. In ka duba duk wani arziki da ka sani, za ka same shi Allah ya aje shi a cikin ƙasa. In ka je kuma za ka same shi kwanci kwanci, shimfiɗa shimfiɗa. Wannan kaɗai ya ishi ya ganar da kai cewa lalle fa akwai ubangijin ƙasan nan wanda ya tsara ta, wanda ya halicce ta, ya tsara ta, yake ba ta umarni. Ma'ana me? Kuma ka gane girmansa, saboda me? Girman ƙasa, ma'ana sai ka gane girman Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma fiya, da abin da ke cikinta, min jibalin, na duwar wasu, wa biharin da tekuna, wa anharin, da kududdufai, wa ashjarin, da kuma bishiyoyi, wa nabatin, da tsirrai, tadullul mutafakkiru fiha, dukkaninsu suna nuna ma mai tunani, ma'ana a cikin ƙasa suna ganar da shi ayoyi na Ubangiji da Allah ya ajiye a cikin ƙasa. At-ta'ammulu li ma'aniha, suna ma'ana mai nuna masa la'akari da ma'anoni wanda ke cikin wajen halittan ƙasa. Ala izmati khaliqiha, suna nuna masa a girman mahalicin shi ita ƙasa ɗin. Ma'ana idan ka ga girman halittan ƙasa, to ka hararo shi kuma girman wanda ya halicci ƙasa ɗin, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wasi'ati sultani, da kuma mai yalwan mulkinsa ko ikonsa. Wa umumi ihsanihi, da kuma gangamewan kyautatawansa. Wa ihadati ilmi, da kuma gangamewan iliminsa, bizawahir wal bawatin, wanda iliminsa ya gangame abin da ke bayyane da wanda ke ɓoye. Wa dhalika fi nafsil abdi, wa dhalika fi nafsil abdi min al-ibri. Kai, wannan ma amma cikin karan kanka, a cikin ranka ko halittanka kai bawa, akwai abubuwan da ya kamata kai lura da su wanda Allah ya ajiye na ayoyi a wajen halittanka kai dan adam din. Wal hikima, da hikima, ma'ana a wajen halittanka zaka gane cewa lalle Ubangiji shine gwani mai hikima wanda ke aje wani kowane abu inda ya dace. A ramma, ka duba mana can wancan aya, Allah ce ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Wane ne shi? Alladhi khalaqaka.
الذي خلقك فسواك فعدلك.
Fi ayyi
في أي صورة ما شاء ركبك.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal insan, ya kai dan adam, ya kai mutum, ma garraka bi rabbikal karim, me ya yaudare ka game da Ubangijinka mai karamci, haka saba masa, ma'ana ka zo ka fifita kangara gare shi akan da'a gare shi. Me ya yaudare ka, me ya ja ka har ka zamo cikin mai kafircewa Allah ko mai aikata laifuka wanda Allah ya hana? Me ya ja ka akan wannan? Allazi khalaqaka, wanda shi Allah nan fa shine wanda ya halice ka, fasawwaka, ya daidaita halittanka, fasawwaka, ya daidaita ka, fa'addalak, ya daidaita ka gaba gaba, fulla fulla, ya tsara halittanka, wanda duk mai gani ya ga halittanka zai san cewa lalle Allah madauki sarki ya kyautata halittanka.
Fa'addalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak, wanda shi Allah ɗin nan a dukkan wata sura da ka sani ta halitta, inda ya ga dama sai ya aza halittanka, ya tsara halittanka. Amma me? Allah saboda ya kyautata halittanka sai ya yi ka ɗan adam, wanda ya maka hannu guda biyu, babu wani wanda ya wuce wani, idanu guda biyu wanda suke daidai, babu wata wadda ta wuce wata girma, ya yi maka cinanu guda biyu, ba wata wadda ta fi wata tsawo, ya yi maka baki wanda yake daidai kwarab, da mutum ya gani, ga hanci shi ma kwarab, kai komi kwarab, da mutum ya gani shi da kai ne zai ce kai, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ma'ana albarka ta tabbata ga Allah mafi kyautata halittan halitta da ya halitta. Kaga wannan kadai ma'ana Allah yana maka izina a cikin karan kanka, ka tsaya ka lura, ma'ana halittan da Allah ya maka, lura da ita, kar ya ɗoke ka ka zo ma'ana mai wani mai yaudara ya yaudare ka, ka manta da Allah da ya halicce ka, ma'ana ka me ka bar bauta gare shi, ka je ka kama wani wanda ba shi ba. Me gaba? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa fi nafsil abdi min al'ibari wal hikma war rahma, da kuma tausayi, ma yadullu ala anna Allah wahdahu al-ahad, wanda yake nuni akan Allah makadaici, shi kadai yake, alfardu samad, makadaici wanda ake nufi da buƙata, wa annahu lam yakhluqul khalqa saddan, sannan shi Allah bai halicci halitta ba haka kawai, a'a. Allah bai halicce mu ya zo da mu duniya ba ma'ana mai kawai kara zube mu zaka kowa ya ta abin da ga dama, a'a. Bayan Allah ya halicce mu ya kawo mu duniya, sai Allah madaukin sarki ya ce wa hadainahun najdain, mun ma'ana mun shiryar da dan adam hanyoyi guda biyu, in ma ya aiki na gari in shigar da shi gidan da na tanada, gidan aljanna, in ma ya kafirce in shigar da shi gidan da na tanada na azaba. Allah shi kiyaye mu. Saboda haka Allah madaukin sarki ya ce wa qawluhu wa fis sama'i rizqukum, ma'ana da faɗin Allah da ya ce a cikin sama ne arzikinku, ay maddatu rizqukum, sanadarin arzikinku a sama yake, min al-amtari, na ruwa, ma'ana me ruwan da ke suka zamo sanadiyan arziki naku daga ina suke? Daga sama. Wasu nufil aqdari, kai dukkan nau'i na kaddara, abin da Allah ya kaddara muku na arziki daga sama yake saukowa. Ma'ana me? Wasu nufil aqdarin rizki, da dukkan ma'ana nau'uka na kaddara na arziki, addini na addini wadda da na duniya, dukkaninsa daga sama ke saukowa. Wa ma tu'aduna, da abin da aka yi muku alkawari, min aljaza'i fi dunya wal akhirah, ne muku sakamako a duniya da lahira, wannan duk daga sama yake. Fa innahu yanzulu min indillahi, wannan duk yana sauka ne daga wajen Allah, ka sa'iril aqdari, kaman sauran duk abin da Allah ya kaddara yana saukowa ne daga can sama gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda da wannan ne su yan bid'an har yanzu hankalinsu bai ba su ba cewa Allah yana sama, wanda kuma ba wani hatta halittan ka kai dan adam, ma'ana da duk abin da Allah yake ba da izina sai ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, da abin da ake muku alkawari. Sannan me Allah madaukin ayoyi da yawa ya bayyana shi Allah yana sama, amma me shi saboda me dan bid'a son zuciya da tsabagen ma'amanin rashin tunani mai kyau lafiyayye, wai shi ga dawo bai yadda da Allah yana sama ba, sai a ce yana gidansu ko yana ina. Kaga wannan ba ƙaramin rashin fahimta ba ne. Saboda haka wannan kuma me bauɗe ayoyin Allah ne a yi musu wata fassara wadda ba ita ba. A ƙarara Allah madaukin sarki ya ce a amintum man fis sama'i, man fis sama'i, man fis samawati ko man fis sama'i, man fis sama'i an yakhsifa bikum al-ard. Wani guri ya ce am amintum man fis sama ko me ar-rahmanu ala al-arshi stawa. Haka ga sunan da ayoyi da yawa, amma me sai ka samu mutum wai har ana da'awan cewa shi malami, amma wai Allah bai yadda Allah na sama ba. To sai mu ce yana ina? Sai a tambaye shi kenan yana ina? Duk inda za ka aje shi, in ba inda ya ce ba, in ba inda athar ko maganganu ko maganarsa ta ce yana can ba, ko maganar manzan Allah hadisansa suka ce yana can, duk inda za ka aje shi ma'ana mai sai ya zama kayi ma Allah ta'addanci, wanda kuma bai dace wani ma Allah irin wannan ta'addancin ba. Falamma bayyana al-ayati wa nabbaha alaiha tanbihan, yayin da Allah ya bayyana mana ayoyi sannan ya faɗakar da mu faɗakarwa, ya tanabbihu bihi zaki, wanda mai kaifin hankali zai faɗaka da ita, allabibu mai ilimi ko mai tsabagen mai hankali kai. Aqsama ta'ala ala anna wa'adihi wa jazaihi haqqun, Allah ya rantse muna cewa lalle alƙawarin da ya muna na aljanna ga duk wanda ya imani da kuma mai sakamako, wannan gaskiya ne.
Wa shabbaha dhalika bi adhhuril ashbahi lana, sai Allah ya kamanta wannan da mafi bayyanan kamanni a gare mu. Sai ya ce me? Wa huwa nutuku, shine furci. Fakala, sai ya ce, fa wa rabbis sama'i wal ardi, ina rantsuwa da ubangijin sammai da kasai, innahu la haqqun, lalle wannan alkawarin gaskiya ne, mithla ma annakum tantiqun, misalin irin yanda ku kuke magana. Fakama annakum la tashkuna fi nutqikum, kaman yanda ku ba kwa kokonto wajen maganan ku ko furta maganan ku, to faka zalika yanbagi Allah ya tarikum shak, haka nan ya dace kada kokonto, ma'ana mai ya bujiro muku ko shakka ta bujiro muku, fil ba'thi, dangane da tayar da ku bayan kun mutu, wal jaza, da kuma yi muku sakamako bayan an tara ku a ardul mahshar. Lalle Allah zai sakamako akan duk wani mahaluki wanda ya rayu a duniya ya zo lahira ya tsaya, sai Allah ya sakamako a kai ne, in ma ya aikata alkhairi ya ga alkhairi, in ma sharran kuma a yi mai sakamako da aikinsa. A nan ina ga lokaci yayi, saboda haka za mu takaita ko za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗi na daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada ga baki ɗaya. Wanda muka faɗa a bisa kuskure, wannan ƙarancin ilimi ne, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna ga baki ɗaya. Yawwa, sai kullum kuma ma'ana ci gaba da addu'a bayan Allah da suka ba da taimako wajen sayan wa'annan abubuwan, ba mu gushe ba, har yanzu muna ƙara addu'a gare su cewa Allah madaukin sarki ya biya mana bukatunmu da nasu gabaki ɗaya. Allah kuma ya sanya albarka a cikin dukiyarsu, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarsu, Allah ya sa albarka a cikin kasuwancinsu da namu gabaki ɗaya. Allah ya albarkace mu gabaki ɗaya. Bukatunmu na alkhairi Allah ya sani, Allah ya biya muna. Allah yana da abun biya, yana da iko ko abun biyan bukatan kowa. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi gabaki ɗaya. Marasa lafiyan cikin mu waɗanda suke fama da rashin lafiya a gida ko asibiti, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya tsakanin iyaye da ƙanne da yayu da uwaye, ma'ana Allah ya gafarta musu, Allah ka haske kabarin su. Waɗanda suke da lafiya, ma'ana mai a tafe a cikin ƙoshin lafiya, Allah muna roƙonka Allah ya ƙara muna lafiya. Waɗanda suke kwance a gida, Allah ka ba su lafiya. Allah, buƙatu waɗanda suka turo mu roƙa mu yi musu addu'a, Allah ka sani, ka san buƙatan kowa, Allah ka biya mu kowa buƙatan ta alkhairi. Allah, muna da buƙatu masu ɗimbin yawa, Allah kana da abun biya, Allah ka biya mana buƙatun mu na alkhairi. Allah madaukakin sarki ka sa mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ka sa sakamakon mu ya zamo jannatul firdaus. Allahumma rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka al-mu'minin al-mujahidin برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.